Girman wannan matsala ba karama bace a wurin mu, domin za ka samu wani mai gidan biredi yana ɗauke da sama ga mutum 50, wani mutum 20, wani 30, akwai wanda akwai sama ga mutum 100 tare da shi. So yanzu idan ka samu mai ɗauke da mutum 50 ko 30 zuwa 100, shi idan ya kasa, ƙaramin matsala ce ga al'umma. Kaga kenan ka samu ba ƙaramin matsala ce ga jihar Zamfara ko ga al'ummar jiha ko gwamnatin baki ɗaya. Domin ban tunanin yanzu a jihar Zamfara akwai wata, in ka cire gwamnati, babu wata masana'anta da take ɗaukar al'umma kamar ta masu kuɗi, babu ta a jihar Zamfara.
Ga shi a wannan rana ta Alhamis, Allah ya nufi kun gabatar da taro, musamman muna ganin taron jiha ne. A taƙaice me kuka tattauna a kai?
To alhamdulillah, dama mun kira jama'a mu ne domin su zo mu fahimtar da su abin da gwamnati ke nufi. Wannan gwamnatin tamu, gwamnati ta tashi tsaye domin ta ga ta kawo mana tsaro a cikin jihar mu. Mu kuma shirye muke mu ba ta goyon baya 100%. Makasudin wannan sa muka kira jama'ar mu domin su zo mu ƙara kwatanta musu abin da gwamnati ke nufi. To kuma alhamdulillah jama'a sun fahimce mu kuma sun goyi bayan haka. Akan lallai lallai duk abin da gwamnati ta tsaya kan shi, to mu 100% muna goyon bayan sa.
Da yake kamar ƙila mai saurare zai yi tunanin cewa wannan zaman naku ba zai rasa nasaba da a wasu dokoki da muka ji sun karaɗe kafofin watsa labarai ba na wasu ƙa'idoji na tallar sana'a ku. Ban sani ba ko kun taɓo wannan layin.
Eh, mun taɓo shi.
To me ya da kuka kai matsaya?
Eh, abin da muka yi, so mafi yawan sana'ar mu sana'a ce da ake talla. Domin za ka samu akwai gidan biredin da a gidan biredin baya iya sai da koda kwata ta abin da zai iya yi a cikin gidan idan zai zaune a ce a zo a saya. To wani ma gabaki ɗaya ba zai iya sai da kwata abin da zai iya yi ba. So akasari dole a ɗauka a tafi talla. Kayan tallan su ne babur da mashin, sorry, babur da mota. To kuma sai ga ya gwamnati ta ce to ba ta buƙatar a yi amfani da su. To wannan ya kawo muka ga cewa to ba matsala. Alhamdulillah, mu duk abin da zai kawo zaman lafiya a jihar Zamfara 100% shirye muke da shi.
To yanzu tun da ka ce kun gamsu da haka, ko kun bullo da wasu dabarun hanyar da za ku bi domin tafiyar da wannan sana'a taku ta tallar biredi?
So wannan ba mu kai ƙarshe ba. Amma muna kan tattaunawa da jawo hankalin mutanenmu akan duk abin da gwamnati ta tanada mu bi shi.
Akwai abin da kuke tunanin ya kawo gwamnati ta hangi cewa a dakatar da ko daina tallar biredi da mashin?
Ba mu san shi ba.
To da mota fa?
Ba mu san shi ba.
To yanzu tun da haka ne mai girma shugaba, yanzu a wane bayani za ku ba magoya bayan ku na duk jihar Zamfara, duk da yake dai wasu sun halatta cewa a ba da haɗin kai ga wannan tsare-tsare na gwamnati?
To abu na farko, alhamdulillahi, akwai ciyamomi na local government daban-daban da suka halarci wannan wurin. Nan da kake gani duk ciyamomi ne na local government. Domin kaga taron ai ya watse, mutane duk sun fita, wanda suka rage kawai shugabanni ne abin da shahi local government daban-daban. So dama shine dai abin da ƙara tsaye da mu, jama'a mu ta ƙara haƙuri, ta zama mai biyayya 100% gwamnati.
Insha Allah. To gashi ana cikin wani hali yanzu na matsin tattalin arziki da kuma muna iya cewa alamun yunwa da fatara da ke damun mutane. Sana'ar ku ta biredi tana daga cikin abubuwan da ke tallafawa na rage wannan zahin halin da ake ciki na tsadar abinci. To a wannan taro naku kuna da niyyar ƙara ma biredi farashi tunda kasancewa kuma duk abin da ya shahi al'amuran da masu sana'o'i suka faɗi kuma ya shahi ku, ko ku dai za ku ci gaba da haƙuri akan haka?
To alhamdulillah, a wannan ɓangaren muna nan muna ta goyon bayan gwamnati, domin gwamnati tana iyayenta, mun gani mun ji na ta saukar da wannan raɗaɗi da al'umma suke ciki. To don haka a wannan muna nan muna sauran gwamnati, lallai muna cikin matsala sosai, domin hauhawar kaya ta dame mu, ta kai ga wasu sun fara kulle gidajensu. Amma duk da haka dai har yanzu muna nan muna sauraron gwamnati me za ta yi. Muna kira gwamnati ta yi iyayenta domin ta sassauta wannan matsala, domin mu kan abun ya fara kai mu gaya, domin gidajen mai aksar masu gidajen birni kamin ma gwamnati ce su tsaya wasu sun fara rufewa da kansu.
Kamar a girman matsalar da ta shahi sana'a ku ya shahi wannan halin da ake ciki, ko kana iya kwatanta man girman matsalar yadda ta shahi sana'a ku a halin yanzu?
To abin da zan gwanta ma shine girman wannan matsala ba karama bace a wurin mu, domin za ka samu wani mai gidan biredi yana ɗauke da sama ga mutum 50, wani mutum 20, wani 30, akwai wanda akwai sama ga mutum 100 tare da shi.
So yanzu idan ka samu mai ɗauke da mutum 50 ko 30 zuwa 100, shi idan ya kasa, ƙaramin matsala ce a al'umma. Kaga kenan ka samu ba ƙaramin matsala ce ga jihar Zamfara ko ga al'ummar jiha ko gwamnatin baki ɗaya. Domin ban tunanin yanzu a jihar Zamfara akwai wata, in ka cire gwamnati, babu wata masana'anta da take ɗaukar al'umma kamar ta masu kuɗi, babu ta a jihar Zamfara.
Mun samu labarin kun yi wata ganawa da jami'an gwamnati, ko akwai wasu alƙawuran da suka yi muku?
Eh to, kwamishinan tsaro mun same shi, kuma mun kuka mashi matsalar mu da damuwar mu akan wannan abu. So amma duk da haka dai ya ba mu cewa mu saurare shi, zai tuntuɓe mu.
Wani kira gare ka ga abokan hulɗar ku, musamman waɗanda ke sayan sana'a ku, na ƙara hankuri da halin da wannan mataki zai ɗauka zai shafe su?
So abin da kira na shi ne jama'a su ƙara haƙuri, domin duk abin da an ce zai kawo zaman lahiya, to babu wata hanya wadda ta fi shi. Domin in ma ka samu, ba za ka cikin jin daɗi ba sai da zaman lafiya. To ashe tun da sai da zaman lafiya ne ake samun kwanciyar hankali, ake kwantawa a huta, ake ci a ji daɗi. To don haka jama'a su yi haƙuri, su ba da goyon baya ga duk abin da zai kawo zaman lafiya a jihar Zamfara.
Kana da wani kira ga ɓangaren gwamnati?
Abin da ake kira gwamnati shine, na farko dai mu da a ƙungiyance ba mu san akwai a ƙungiyance mu da ba mu san wasu matsaloli da abin da shi mutanen masu guri ba, ba mu san wannan ba. Kuma har yanzu ba a taɓa kama wani mutum ba, aka kawo mana shi a matsayin cewa an kama shi da kaza. Yau ga wani mai biredi ko da local government ko nan cikin garin Gusau, wannan mai gidan biredi haƙiƙa an kama shi da matsala kaza. Har yanzu ba mu san wannan ba. Babu da wannan tsakanin da.
To ga al'umma wani kira gare ka, wani sako gare ka?
To ga al'umma kuma, al'umma su yi haƙuri, kada su ga mun san cewa akwai wanda suke biredi abincin su ne, akwai wanda suke ba su da abinci kamar biredi, akwai wanda in bai ci ba baya da kwanciyar hankali da jin daɗi. To don haka muna ba al'umma haƙuri akan kasa isar da biredi mu inda mun kasa isar da shi. To wannan ba ya faru daga gare mu ba ne, ya faru daga abin da gwamnati ta ga ya dace ta.
Muna godiya.
To Allah ya saka.